Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban gagarumin muƙabalan nan da aka yi da manya-manyan malamai, malaman ƙungiyar, malaman ɗariƙar Tijjaniya da kuma ƙungiyar Izala na ƙasar Ghana akan Salatul Fati, inda 'yan uwa an gayyace muka kawo muku kashi na farko na wannan muƙabala, inda an jacce muƙabala ta ɗau zafi. Yanzu insha Allahu za mu shiga kashi na biyu na wannan muƙabalar. Duk wanda bai kalli muƙabala kashi na farko ba kuma yana son kalla, tana nan a cikin wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, sai ya shiga cikin bidiyoyin mu, in Allah ya yarda zai ganta ya kalla. Insha Allahu wannan kashi na biyu kenan yanzu na wannan muƙabala. Yanzu za mu kawo muku aji yacce ta kaya in Allah ya yarda akan dai Salatul Fati da abubuwan da Wahabiyawa, Salafa, 'yan Izala suke tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shi akan Salatul Fati, inda babban malamin ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Ghana shi kuma zai kare da hujjoji insha Allahu, kamar ya ce ya fara karewa da a muƙabala ta farko da aka ji. To yanzu insha Allahu ga na biyun nan, a yi sauraro da kallo lafiya.
Fatin. Ita wannan Fatin da muke magana.
Wani Fati?
Saboda dalili kuwa shine.
Fatihu suna Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in an sa wa mutum ma musulmi Fatihu, ana ce Muhammadul Fatih ne. Kamar yadda Muhammadul Miftah, Muhammadul Misbah, Muhammadul Fatih. Fatihu ne, Malam Musa, na mace.
Kaga yanzu
Suna Annabi, Annabi ne na mace.
Ba muna magana wani salati ba, muna magana Salatul Fati.
Shi kenan muke maganan.
Magana Salatul Fati.
Kace salatin mata ne. Shi kenan.
Illan ta yana
Salatul Fatihi, Salatul Fatihi salatun mata ne, saboda Alfatihi da aka ambata sunan mace ne.
Fati ba ne, saboda mace ne ta kawo rikici.
Wace mace?
Domin kowace irin akwai gidaje da daban-daban da ka shiga. Ta yi sai mace ta yi ciki a tambaye ta wane wane baban da yake ce ban sani ba. Kisa irin wannan siffar take da shi.
Ina Fati ta zo cikin?
Dalilin abin da yasa siffar.
To shi ke.
Ni na ni na ga muku kaman ba ni.
Sai za Ko Fati sunan mace ne.
Ni ban da janta. Magana da yake faɗin nan kuma an san nan no kenan. Saboda yanzu ita Fatin tana tsakiyar mazaje ne. Mazajen nan guda uku. A gefe an lakana ma Sayyidina Ali. Ba kuɓutar da shi ba yanzu. Mun kuɓutar da shi cewa wannan hadisan da'ifai ne, ba su inganta ba. Wannan mutumin bai yi zamani da Sayyidina Ali ba. Bai yi zamani da shi ba. Na biyu kuma Muhammadu Bakari ya ce za mu komo kan wannan, ya ce mala'ika ta zo da shi. Menene matsayin Muhammadu Bakari a musulunci tunda mala'ika ta zo masa da abu, abin ta zama wahayi, kuma abin ta samu inganci, tana da falala.
Mala'ika na mace ne.
Sabon haƙuri.
Mala'ika na mace ne.
Fati tana da falala.
Mala'iku mata ne ko?
A'a, nace mala'ika.
Kace mala'ika ta zo mishi da shi.
Hausa nan yayi.
Eh?
Mala'ika ya zo da shi. To yanzu kai ba Hausa.
Yanzu muna maganan Fati.
Yanzu bari magana.
Kace Fati.
Hausa. Na'am. Yawa. Mu jaye rikicin, yanzu muka fara, ba mu kare ba.
Sauran, okay, bai amsa question na uku.
A question na uku.
Eh, na yi tambayan.
Za mu ya kai.
Na yi tambayan. A wanga kawai zai ce muna ne, in bai sani ba kuma shi ya ce mi. Idza samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i. Fama wafaqa fahuzuhu wa ma khalafa fatruku. Zancen wane ne?
Zancen Sheikh Ahmad Tijani kuma ya khalafa.
Ah, ah. Zancen wane ne kawai?
Tijani ne ya khalafa.
Ya khalafa.
Because in ya ce in abin ya khalafa faturku fa, amma fa ma wafaka fa khuzuhu, in yayi daidai da shari'a, kitab wa sunna, mu ɗauka.
Ba mu shiga wurin ba tukun.
Gaskiya ne, A ina zuwa. Amma in bai daidai ba mu yar. To bai daidai ba. Kuma ka tambaye dalili na guda.
Bai yi daidai ba. Duk abin da ka karanto cikin Jawahirul Ma'ani, mu ɗauka eh gaskiya ne.
A'a.
Ina
zuwa. Kan mu je nisa. Akwai naka hannunka fa. Ka buɗe inda ne ni ban karanta ba.
Assalam.
Ba mu kai cross examination.
Okay, ba damuwa.
A wai mu ɗauka in gaskiya Techniques ne ke so ya
Ba damuwa. Tunda ya tabbatar, ina zuwa. Tunda ya
tabbatar
maganan ga maganan Shehu Tijani ne. Alhamdulillah, ya bani jawabi. In za mu yi cross examination, ina da magana kai.
Kai ka gani matsala na ne ba wuyan ma na yi kai blue wallahi. Yasa ina yi ina da.
Eh.
Yasa
Za ka mini bulo ko kai mawa? Eh.
Ka taba faruwa na yi. Zai faruwa insha Allah.
Ah,
Muna kusa da sojoji.
Mai abin fada baya fada.
Ya muti. Ina ga discussing so interesting.
Shehu Malam Musa, Allah ya kiyaye ka.
Na gaya ma.
Wannan ko menene ne?
Wai
Eh?
10 minutes break.
So,
akwai pizza.
Ni dai ruwan ya ishe ni. Bar mu ci gaba da program, ruwan ya ishe mu.
Ni da azumi na nake.
Ka gwada mu, bar mu. Ba damuwa, ku bar mu abin nan mu samu lokaci saboda. Aha. To. Shi da barin koma baya kare Malam Musa ya mini bulo.
Don kaga muka komo nan maganganun, bare su maganganun yayi yari har kali ne, ina da maganganu a kai. Shi yasa domin kaga shi Ibn Taymiyyah bai mention wani salati ya ce wannan salati na ba ne. Haka ne ma ya zama yana da falala.
Wallahi, Aljanna Firdaus is our limit, inshallah. Amen.
Adams Enterprise. Sɛ wopɛ ɔmo akyiri akwan a, Suame Magazine Kumasi, Kumasi asɛm ɛna meka yi. Frɛ wɔn wɔ ahomatorofoɔ yi so, 0540 106 072, anaa wɔn WhatsApp line no yɛ 0242 740 326. E Adams Trading Enterprise Limited and Auto Works, the best destination for all automotive services.
Name of the page,
Wobɛhu yɛn ɛwɔ Suame Kɔtɔkɔ bridge no nkyɛn mu anaasɛ wobɛtumi afrɛ 0243 811 233. Hyɛ Satiu Musa Abbas.
Naam, yɛma mo akwaaba bio de ba Mam TV Online. Program yi yɛ live ɛwɔ Facebook, wokɔ YouTube nso a ɛda mu wɔ hɔ. Search for Mam Radio 1 anaa Mam TV Online. Facebook, wokɔ Zaim Sise TV a program yi yɛ live wɔ hɔ. Ɛna UTI Da page hɔ nso ɛrefa ne live. Mam TV Online ɛda mu live ɛwɔ hɔ. mamghonline.org, Mam Radio 1, Mam Online Media Network, Mam Dawa Keteke. Ne nyinaa ɛda mu live. Yɛkɔ WhatsApp pages ahodoɔ no nyinaa so a, audios ɛne videos no ɛretwa gu wɔ hɔnom. Wopɛ sɛ wo join yɛ WhatsApp discussion platform no so a, send hi anaa assalamu alaikum. Ɛkɔ studio numbers no ɛna ɛda screen ase no, 0200773367 anaa 0246751175.
Ɛyɛ Hot Morning Debate, the origin of Salatul Fati. Saa dwumadie yi ɛyɛ between yɛ imams anaa yɛ sheikhs animdifoɔ mmienu, Sheikh Mohammed Ikhlil Said Sisi, ɔyɛ Tijaniyani, ɛna Sheikh Mohammed Musa Computer Aswaj Al Sunna wɔ Jamaa, ɛhɔ ɛna ɔno nso ɛfiri ba. Yɛnɛ yɛyɛ nkyerɛkyerɛ, yɛsua adeɛ, the origin of Salatul Fati. Yɛayɛ submission, atake questions within the sessions ne nyinaa, yɛwie. Sɛsɛ yɛkɔ rebuttal session no. Rebuttal session no nso yɛ 30 minutes, na yɛ Sheikh Mohammed Ikhlil Said Sisi ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ, insha Allah, 30 minutes, right? Na yɛwie a na yɛ Sheikh Mohammed Musa Computer abɛtoa so, ɛno nso 30 minutes ansa na yɛabɛyɛ cross examination. Yɛwie a, yɛbie phone lines no atum na obi a ɔpɛ sɛ ɔfrɛ busa questions biara yɛagye. Fie ha nso yɛbɛbusa questions one or two bi wɔ ha, insha Allah. Now sisi a yɛhwɛ time na abɔ 11:08 a.m. Sheikh Ikhlil, bismillah.
Okay. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Na'am. To, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan gaba, magana akan inda Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Alkur'ani ba hada ta da wani salati, ba hada Alkur'ani da wani salati. Tambaya na anan shine, Malam Musa, na yi tambaya kan iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Idan kuka ji wani zance anni daga gare ni, bi ma'ana ya fito aka ce daga gare ni maganan ya fito, to ku auna da ma'auni na shari'a, shine kitabu wa sunna. In ya dace fa khuzuhu, ku riƙe, amma in kuka auna in bai dace ba ku zudda shi. A cikin Jawahirul Ma'ani na karanto inda Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce Alkur'ani ba hada shi da wani magana, ba hada shi da wani salati, balle a ce wannan magana ko wannan salati ko wannan zikirin nan ya fi Alkur'ani. Na karanto shi cikin Jawahirul Ma'ani kuma kowa ya ji. Malam Musa kuma ya karanto inda a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce Salatul Fatihi an same shi ne daga gaibu, ko mala'ika ya kawo ma Sheikh Muhammadu Bakari, kuma Shehu Tijani ya ce annabi ya hore shi ya kama Salatul Fatih. Ya dai karanto da falala da Sheikh Ali Harazimi ya ce Shehu Tijani ya faɗi game da falalan Salatul Fatihi. A cikin maganar Malam Musa, wanda a duniya baki ɗaya wayanda suke da wanga ra'ayi akan wannan abinda Malam Musa ya karanto, suke cewa mun ce ko Shehu Tijani ya ce Salatul Fatihi ta fi Alkur'ani. Abin tambaya, ina tambayar Malam Musa, ya yadda wanda na karanton nan cewa Alkur'ani ba hada shi da wani salati, ya yadda yana cikin Jawahirul Ma'ani ko bai yadda ba? Malam Musa, wanda na karanton cewa Shehu Tijani ya ce Alkur'ani ba hada Alkur'ani da wani salati, wanda Salatul Fati ma na ciki, ka yadda yana cikin Jawahirul Ma'ani ko ba shi? Tambaya na na farko kenan. Bismillah.
Kana flow ba.
Ah, eh.
Ka buga 30 minutes ne. You are rebuttaling 30 minutes of his lecture.
To, ka yadda wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani ko ba shi? Sa'an nan ka yadda Iza samitum anni shay'an nan da na karanto zance ne na Shehu Tijani. To yanzu abin duba a nan, jama'a duka da ke kallon mu, mu duba mu yi ma Shehu Tijani adalci. Shehu Tijani ya ce iza samitum anni, in kun ji wani zance anni, ba direct baki na kunninku ba, an zo ne aka ce ni Ahmadu Tijani na faɗi. Domin an yi masa tambaya ne, Shehu zai yi a maka kariya? She ya ce ƙwarai zai yi a mini kariya, annabi ma ai mishi kariya balle ni. She to ya ce in ga mafita, in kuka ji wani zance aka ce ni Ahmadu Tijani na faɗi, ku auna shi da ma'auni na shari'a, wanda kowa ya san ma'auni na shari'a shine alkitabu wa sunna, mu saya kan biyun ga kawai. Yace in kuka auna in ya dace fa ma wafaka, a zancen da kuka ga ya dace fa khuzu, ku riƙe ku karɓa, zance na ne. Wa ma khalafa, wanda yake ya saba ma alqur'ani, ya saba ma hadisi, faturuku, ku bar shi. Yanzu Malam Musa abin da ya karanto cewa Salatul Fati Shehu Tijani ya ce annabi ya hore shi ya je ya koma ya kama Salatul Fati, da wanda Shehu Bakari ya ce an kawo mishi ne a cikin takarda na haske, duka labari ne aka fada kuma yana cikin Jawahirul Ma'ani. To wanga kuma an danganta da Shehu Tijani ne. To inji Shehu Tijani, yanzu ni da kai duka wo mu auna da Alkur'ani da hadisi. Mun auna zancen nan bai dace da Alkur'ani ba, a shari'a bai dace ba, don ba wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni da kai duka mun dace, mun tabbatar da wannan. To wannan maganan nan da ke ciki da ma wanda ma baka faɗi ba, yana cikin Jawahirul Ma'ani ko cikin wasu littattafai na Tijjaniya. Shehu Tijjani wa mu auna da Alkur'ani da hadisi. Yanzu ni da kai duka mun dace. Yanzu kai awonka ka ce maganan a ce wai Salatul Fati, maganan nan Shehu Tijjani na nufin ya fi Alkur'ani so 6,000 so kaza. Shehu Tijjani wato mu auna da Alkur'ani da hadisi. Ka auna, kun auna, bai dace ba. To mi Shehu Tijjani ya ce? Faturukuhu, ku bar shi. In ji Shehu Tijjani da kanshi, tunda an ce ya ce ne, kuma shi kuma ya ce kanmu ɗauki gaba ɗaya mu auna. To yanzu kun auna bai dace da shari'a ba. Shehu Tijjani da kanshi ya yi adalci ya ce mai kuyar. Wanda ni kuma na karanto, Shehu Tijjani ya ce Alkur'ani ya fi duk wani zikiri, ya fi duk wani salati, ya fi duk wani magana. Shi ma cikin Jawahirul Ma'ani yake, shi kuma an ce ne Shehu Tijjani ya ce. Ni da kai duka bamu da tabbas gaskiya ya faɗi ko bai faɗi ba. To wai mu auna. Yanzu wannan mun auna, lalle ya dace, Alkur'ani ba abin da ya kai shi, ba salatin da ya kai shi. To in ji Shehu Tijani, wai to tunda ya dace da kitabu wa sunna shari'a, fa khuzuhu, mu ɗauki. To yanzu wannan Shehu Tijani ya ce tunda ya dace da shari'a mu ɗauki. Wanda ka karanta an ce ya fi Alkur'ani, an ce daga Bakari ne, Shehu Tijani wato tunda mun auna bai dace ba mu yar. To yanzu menene masalan ku da wanda shi aka ce ya cin, ya ce ku auna da Alkur'ani, da kuka auna kuma da hadisi da bai yi ba ya ce ku yar? To me yasa, me masalan ku har yanzu ba kuka ce ba ku yarwa? Da wanda ka karanto da wanda na karanto, wanne ya dace da shari'a? Wanda na karanto shi ya dace da shari'a kan Qur'ani, ba gama Qur'ani da wani salati, ya fi duk wani salati. To Shehu Tijani wa mu riƙe wannan. To don me yasa ba za ku zudda wannan ba? Wancan Shehu Tijani ya ce a zubar tunda bai dace da kitabu sunna ba. To yanzu me yasa har wa yau kuke cewa ba ku yarwa? Ai sai na kare minti 30.
Da ina so su sake rusu nan, kar mu zo muna mantawa.
Bayan mun fara. Na'am.
Ina dot.
Kai da kajot.
Ya kamata yana yin nan ina ba shi wani guntu guntu har sa kawo.
Ai da ni ma farko da na yi maka. Aha. Me yasa har yanzu kuka ce Shehu Tijani ba mu yarwa? Shi kuma ya yi adalci saboda a tabbatar maganan nan na Shehu Tijani ne. Littafin ga littafin mu ne 'yan Tijaniya na Sheikh Sukairi, Jinayatul Muntasib al-Ani fi ma nasabahu bil kazibi li Sheikh Tijani, malamin tarika wanda yake yana cikin manya-manyan malumma na tarikar Tijaniya. Shi ya rubuta, ya tattaro maganganu na kariya da aka yi aka dangana ma Shehu Tijani. Yawanci wanda ma kuka sani da wanda ba ku sani ba duka yana cikin wanga littafi. Duk karya-karyan da aka yi aka ce Shehu Tijani faɗi, alhalin ba shi ba. Cikin littafin gashi, don a san magana, gashi ya ce Shehu Tijani da aka tambaye shi ya yi ai maka karya, ya ce eh, to meye mafita? Ya ce iza samitum anni shay'an, in kuka ji wani zance, anni tufidul mujawaza, an ɗauko maganan ne aka zo muku da shi wai ni Ahmadu Tijani na faɗi, ba daman ku karɓi haka kawai. Fazinuhu bi mizani shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a, shine kitab wa sunna. Kuma kuna da'awan kitab wa sunna, kitab wa sunna, to Shehu Tijani ma wai ya dace da ku kan haka, ka ku karɓi maganan da aka ce shi ya faɗi. Duk abin da kuma kuka gani a cikin Jawahir Ma'ani cewa bai dace ba, Shehu Tijani ma ya dace da ku cewa tunda bai dace da Alkur'ani da hadisi ba, ku zube. Wanda ya dace da Alkur'ani da hadisi ku kama wannan. She ya ce fama wafaka, abin da ya dace, fa khuzuhu, ku riƙe, wa ma lam yuwafiq, wanda bai dace, fatrahuhu. Wanga abin ga lafazin ma ya ce ku zubar, ku zubar. She sa maganan ga ya tabbata na Shehu Tijani, duk wani abin da za a faɗi, falalan salati ne, wane ne, Shehu Bakari ne aka yi mishi kashafi, ko ya ga annabi ne direct, ko ba dole ne in yadda ba, ba dole ne ka yadda ba. Shi magana in an fari yana ɗaukan biyu, ima ya zama gaskiya, ima ya zama ba gaskiya ba. Shi Shehu Bakari ya faɗi wani baiwa da Allah ya yi masa ne, wanda min babil karama ne, wanda ya yadda akwai waliyai kuma Allah na ba su karama, kuma mutum ya yadda Allah na iya yi ma bayan shi baiwa da dama, ya yadda da wannan, amma ba wannan shine topic ba. Amma ba dole ne wani ya ce maka kaza ka yadda ba. Ko Shehu Tijani radiyallahu anhu ba dole ne ya ce maka annabi ya ce mini kaza, ba dole ne ni in yadda ba, kai ma ba dole ne ka yadda ba. Shi ma da kanshi ya ce kaka yadda, ka auna da Alkur'ani da hadisi. Shi yasa har wa yau kan wannan muke. She na biyu, har wa yau na dawo kan maganan salatin fatin nan. Malam Musa, ka ce salatin fati ne, salati ne na mata. Salati Ibrahimiya, tunda an ambaci Annabi Ibrahim, shine salati na maza ne. Shine nake tambaya yanzu, Fatihi shine Fatihin nan ne sunan mace, ko dai a cikin salatul fatihin nan ina sunan mace a ciki? Wannan shine tambaya na. Sa'an nan bayan wannan, duk wani abin da mutum za ka gani a rayuwa ana bukatan adalci a cikin komai. Yanzu misali, kasancewan salatul fati an dora mata lada, an ce ta yi kaza, ta fi kaza, ladanta kaza ne. E to yanzu mukaddara abin da aka faɗi haka ne. To yanzu don ladan da aka ce tana da shi ya sa salatin bata zama salati ba. Malam Musa, in an ce salati, me salati? In ka ce Allahumma salli, ka ce ala Muhammadin wa sallim, ka yi salati. Duk abin da zai zo baya duka sifofi ne na annabi. To yanzu ladan da aka ce salatul fatihi na da shi, saboda wannan ne ladan salatin bata zama salati ba, har kuke adawa da salatin. Misali da zan buga shi ne, yanzu bature, ko mu ce a nan Ghana mun san akwai wanda ke da ƙoƙarin kera motoci ko?
She yau she ya kera wani mota, she ya ce motan ga ya fi Concorde gudu. Shi da ya kera motan, she ya ce motan ga ya fi jirgin sama, jirgin sama kuma Concorde ya fi shi gudu. Don Allah, dole ne ka yarda da maganan ga da ya faɗi. Amma faɗin shi motan nan ya fi jirgin sama gudu, ya sa motan ya zama ba mota ba? A'a, faɗin shi motan ya fi jirgin sama gudu, she kai ta adawa da motan, ka ce kai in ka zo tasha ma wannan mota ke ajiye, kai ba za ka hau ba. She kai ta adawa da wannan motan saboda an ce motan ta fi jirgin sama gudu. Irin shi ne in ma an ce Salatul Fatihi ladanta ta fi Alkur'ani ya yi kaza, mu doka ma an faɗi. Abinda kuma ba dole ne ka yadda da wanga falalan ba. Wanga faɗin da aka ce tana da lada kaza ta sa Salatul Fati bata zama salati ba. Wannan bai sa Salatul Fati ta zama ba salati ba. To menene adawan ku da Salatul Fati? Ladan ka ku yadda da shi, ba dole ne kuma ku yadda ba. Shehu Tijani kuma ya ce tun da kuka auna da Alkur'ani da hadisi, in bai dace ba ku zubar. To me yasa ba za ku zubar ba? Ku yadda dai Salatul Fati salati ne, tunda akwai Allahumma salli a ciki. Sa'annan kamar yadda nake fada, a musulunci kana da daman ka kirkiro, ko yanzu ka yi ma annabi salati, kai ka kirkiro. In za a ce in bai yiwuwa ka yi ma annabi wani salati she salatul Ibrahimiyya, kuma in ka yi ma annabi wani salatin da ba Ibrahimiyya ba ka shiga wuta don ka yi bid'a. She mu tambaya Malam Musa, sallallahu alaihi wasallam salati ne ko ba salati ba ne? Ni dai na yadda sallallahu alaihi wasallam salati ne. Wa ya ruwaito sallallahu alaihi wasallam? Daga bakin annabi aka ji, ko dai daga ina aka samu sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce salati ma da a duniya ta fi duk wani salati samun karbuwa wurin kowa, hatta wanda ma ba musulmai ba sukan kamanta. Duk malami in zai karanta hadisi ya ce maka qala rasulullahi, she ya ce sallallahu alaihi wasallam. Da an ce annabi Muhammadu, kowa she ya ce sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan salati Ibrahimiya ce ba salati Ibrahimiya ba? To ina aka samo ta har ni da kai duka muke karanta ta? In bai dace a yi ma annabi wani salatin da ba Ibrahimiya ba, wanda duk ya ce sallallahu alaihi wasallam, me matsayin shi? Me matsayin shi? Shi yasa a taƙaice ni sauran lokaci na wanga tambayoyi kawai da na yi na bar ma Malam Musa, ina buƙata na kara mishi sauran mintuna na ba ya so ya ba mu jawabi kan wayan ga tambayoyi da na yi. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am, Sheikh. Okay, what time now so?
Ah, mirin ya mano.
Okay.
Wasi en sunu kura.
Time kura su.
Ɛnso.
Eh, su.
All right. Okay, abɔ 11:25. Oma no 12 minutes extra. Now, Sheikh Mohammed Computer.
Yeah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. Bayan Allah, mun gode da Allah da muka sake dawowa. Wato na farko abin da wani kuran da nake so in kakkabe shi ne game da batun salati da kai da zo ka nasaba shi da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah bai nuna specifically wanga salati na rubuta shi ne ina yi ma manzon Allah ba. Idan ka duba cikin littattafai na malumman sunna da dama, littattafai za ka ga kamar mutum zai buɗe littafinsa a farkon babi, za ka je na inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min shururi, har zuwa ƙarshen shi ya kare sai dora da manzon Allah salati. Idan mai shi ma zai kulle wannan littafin, yana iya kawo kamar yadda kace wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wa alihi wa sallim.
Wannan bai nuna cewa ya kirkiro salatin shi yana yin manzon Allah ba. Idan da Ibn Taymiyyah ya kirkira, ya kamata ya nuna mana nashi falala ko ladan da idan ya karanta ko aka karanta ake samu.
A'a.
Sai ya sunan shi Ibn Taymiyyah ba shi da nasaba da irin wannan.
Shi yasa salatin ba nashi ba ne.
Bai kira shi da Bai kira shi da suna na rubuta ma manzon Allah salati ba.
Yana cikin littafin shi.
It's a rebuttal session.
A'a.
So you are done with rebutting what he did in submission. So let him rebut your 30 minutes.
Saboda kana yin nan ina
You have the chance to cross-examine each other.
Kuma cikin tambayanka, idza sami'tum anni da ka karanta, tabbas ya fito bakin Sheikh Ahmad Tijani. To amma matsalar mu duba, ya ce fama wafaka fakuzuhu, sa'idin nan me fama Khalafa faturku.
Wa ma khalafa.
To idan abin ya wafaka, yani ya yi daidai da kitabu sunna, mu riƙe shi. Idan bai yi daidai ba, mu zo da shi. To shi dai gaba ɗaya wannan Jawahirul Ma'ani ya kamata a kona, domin shi ya ba da umarni a Sheikh Aliyu Harazimi ya rubuta. Kuma bari mu doki abin da ya fara khalafawa na farko, gaskata maganar Muhammadu Bakari da Sheikh Ahmad Tijani yayi, ya khalafa da maganar da ya ce kitabu sunna. Domin bai yi Muhammadu Bakari ya nuna mala'ika ya zo masa da abu, sai ka kira shi ta min babin karama. Ko yaya mutum yake karama, bai yi karama ta hanyar wahayi ko ta babin da yake da nasaba da wahayi. Karamomi da ake fada, ai annabawa muna da abin da annabawa suka yi, annabawa mu'jiza suka yi, mu'jizozin su kuma yana da nasaba da mutanen da Allah ya turo su a ciki, da irin ababen da suka fi wayo a ciki. In ka duba tarihi na Annabi Musa, yadda ya yarda sandan shi ta zo macizai, idan ba haka aka yi ba mutanen Banu Isra'ila miyagu ne. In ka duba ga sunan daban-daban, a manzon Allah iktarbati sa'ati wa shakal kamar, yani bai raba wata ba. Mu'jizozi ya faru wurin annabci. Amma idan aka ce abin da ba annabi yayi ya zama mu'jiza, abin da wani bawa yayi ya zama karama, waye ce mana Muhammadu Bakari waliyi ne? Har yana da karaman da idan tsakanin shi da Allah ya yi connection shi na da kyau, sai Allah ya aiko mishi da sako ta hanyar aike na mala'ika. Inda Muhammadu Bakari ya ce ni na rubuta, sai al'ummar musulmai su sai a ce yanzu bari mu duba abin nan kan wazin adibiya kan scale, tunda ya ce shi ya rubuta, yana yiwa mu karɓa ko ba zai yi mu karɓa ba. To amma bai ce ya rubuta ba, ya ce fa'ajaba da'awatahu, fa'ajaba da'awatahu. Man yujibu da'wa? Wannan addu'a waye karɓa? Allah yake ya karɓa, domin ya je ya zauna muddatan tawilatan yana wannan addu'a wanda Allah zai bayyana mishi da salatin da zai yi manzo Allah wanda ya fi na kowa, sai Allah ya karɓa. Shi yasa da Allah ya karɓa, nuna mishi duk cewa ya karɓa shine fa'atahul malik, sai mala'ika ta zo. Tunda kai kana jin larabci, la'alla ka karanci luga, idan aka ce fa'atahul malak, bai yi ka siffata wannan abin da wani abu, sai ka ce mala'ika ya zo. Idan kuma ka nuna cewa ba lalle ba ne mu yadda, kenan ana koyar da mutane abin da ya kasance karya, domin abin da ake koyar da su a cikin Jawahirul Ma'ani nan karya ne. In dai ba lalle ba ne mu al'ummar musulmi ta wani ɓangare mu yarda da shi, me yasa wani ɓangare suka yarda da shi kuma suka riƙe shi abin da ake koyi da shi har suna karanta shi? Ina son ka dot wannan kana da magana akai. Shi yasa yanzu in dai abin mu koyi shi ne, na farko za mu kori maganar Muhammadu Bakari, amma da goyon bakin wa? Da goyon bakin Sheikh Ahmad Tijani, don ya support Muhammadu Bakari cewa abin nan da Muhammadu Bakari ya faɗi na lam takun min ta'lif al-Bakari, ba ya wallafa ba ne. Na farko kenan. Na biyu, muka koma shi kansa Sheikh Ahmad Tijani, bayan hijiran manzon Allah, bayan manzon Allah ya bar duniya shekara 1150, 1150 years, sai ya ce ya haɗu da manzon Allah kuma yaqzatan, ido da ido. A shari'ar musulunci wannan wa ma khalafa faturkuhu, wan ya khalafa da shari'ar musulunci, domin babu sahabi wanda ya taba rawaito hadisi ƙwaya ɗaya ya ce lokacin da manzon Allah ya bar duniya ya sake haɗuwa da manzon Allah har sun yi fira. Babu hadisi ko na karya ne guda, babu. Wannan muka koma cikin Sayyidina Uthman, ya karanto hadisi wata rana yana cikin azumi, ya yi azumi na irin azumi na nafilfili, ɗaya daga cikin ranar Khamis ko ranar Yawmul Ithnain, she ya yi mafarki cikin kwanciyar shi, Sai manzon Allah na ce mishi, zo da mu da kai mu yi buɗe baki. A mafarki wannan ranar nan an kashe Sayyidina Usman, an kashe shi ne da mashi da azumin nan a bakin shi, ya je wannan buɗe baki a kiyama. Sayyidina Usman na nuna mana cewa a mafarki yayi. Bilal rabuwan shi da manzon Allah shine mu'azzin da muka sani, shine wanda yake yana kiran sallah ma manzon Allah. Bai taba kawo hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya ce ya ga manzon Allah ba. Amma Bilal ya yi rawaito a mafarki yana kwance ƙarƙashin itace, ya bar Makka zai tafi garin shi, ya sunan shi, a wazi Dimashq na za shi. Sai cikin ya shingide jikin itace, sai bacci ta doke shi. Cikin wannan barcin nan wai sai yana jin kamar manzon Allah na ce masa kamar zaka tafi ka bar mu. To lokacin nan sai Bilal yayi kamar yayi yunkurin komawa Madina. Komawa Madina da zai yi, sai akwai jikokin manzon Allah Hassan da Hussein, sai suka tilasta Bilal kamar da yayi kiran sallah. Sai shi ma yana gani kamar soyayyarsa da manzon Allah ba zai ba shi dama ya ambaci ashhadu anna Muhammadar Rasulullah alhalin ba manzon Allah ba. Kowa na ce masa ya kiran sallah sai kiya. Da wayannan tagwaye su da wayannan matasan, don ba tagwaye ba ne, afwan, suka zo suka ce masa muna so mu ji muryarka kamar yadda muke ji lokacin da kakanmu ke da rai. Ya hau minbari yana kiran sallah, ya kawo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. So guda yayi ya ambata yana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai mutane ana kururuwa, ana kuka, ana karyewa, ana zuwa cikin masallacin Madina. Sai yayi kaman ko manzo Allah ya sake dawowa, idan an ji muryar da aka manta da shi, ana jin muryar nan ne lokacin da manzo Allah yake raye. Gaba ɗaya Bilal sanadiyar soyayyar shi da ƙaunar shi da manzo Allah ya kasa karasawa wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah nabi, kowa ya fashe da kuka, aka tada sabon makoki a Madina. Bilal bai taba rawaito yakzatan ya ce ya ga manzo Allah ba, amma a hadisi manzon Allah ya ce Bilal ya shiga aljanna, ya ji tafin kafan Bilal a bayansa. Wannan manzon Allah ya gaya masa ba a mafarki ba, kuma Bilal bai yi mafarki ko kuma bai ga manzon Allah ya kizatar ba. Shi yasa idan Sheikh Ahmad Tijani ya ambata a cikin Jawahirul Ma'ani, sai ka ce yana yiwuwa tunda ya ce wa ma khalafa fatrukuhu muzubar, to tunda ya ce ya gansa kuma shi ya san bai gan shi ba, kuma kai da kai yanzu ka faɗi kamar yana yiwuwa kai ba dole ba ne mu yadda, tunda ba dole ba ne mu yadda, shi yasa ya kamata mu tabbatar da rashin yadda mu nan wani mutum yayi karya, shi yasa ba za mu yadda ba. Shi yasa Sheikh Ahmad Tijani yayi karya, ya ce ya ga manzon Allah bai gansa ba, kuma da ya ga manzon Allah bai gan shi salin alin ba, empty handed ba. Manzon Allah ya bashi salati, ya sake bashi sakamakon wannan salati wanda ya lillika li kulli, yani li kulli tasbihin waqa fil qawli, duk wani abin da aka yi na ibada sai ya dangana ya ce wannan salatin da na baka na ce ka koma nan ya fi shi. Sai Sheikh Ahmad Tijani ya ɗauki har ya tabbatar da shi, ya bar aka rubuta, Aliyu Harazimi ya rubuta. To yanzu bari mu koma a cikin magananka na biyu ko kuma na uku, sai ka ce maganan sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam yana daga ciki, idan ka duba hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da mutum yake zaune aka ambace ni aka ce Muhammadur Rasulullah, sai bai yi min salati ba, ya ce Allah ya turmuza hancinsa a cikin kasa. Yana cikin hadisin da mala'ika Jibril ya zo da shi lokacin da manzon Allah zai hau minbari, yana hau minbari sai aka ji manzon Allah na ta amin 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 so uku, yana kare sallah. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ji wata sigar da ba mu saba jin shi ba a wurinka, shine kana hawan minbari mun ji kana ta amin amin so uku, me ya faru? Sai ya ce ina hawan minbari, mala'ika Jibril ya zo mini da wadansu ishara guda uku. Na farko ya ce man adraka abuwaihi, wanda ya samu ubanninsa guda biyu, ya ce ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikin wannan ubanni ko kuma a'a biyun ko ɗayan, kuma rayuwarsa ba ta yi albarka ba, ya mutu shiga wuta, ya ce Allah ya turmuza hancinsa. Ya ce mala'ika Jibril ya ce ce amin, ya ce sai na ce amin. Sai kuma ce man adraka shahru Ramadan, wanda kuma ya samu kansa a cikin watan Ramadan, har aka gama Ramadan kwana 30, aka yi dukkan wani kiyamul layl, aka yi tahajjudi, aka yi wane, aka yi wane ne, har ya kuma mutu bayan wannan Ramadan nan bai shiga aljanna ba, shi ma wannan mutumin Allah ya turmuza hancinsa a wuta. Manzon Allah ya ce amin. Sai idin nan manzon Allah ya ce, sai mala'ika Jibril ya ce dukkan wanda yake zaune aka ambace ka bai maka addu'a ba, shi ma Allah ya turmuza hancinsa. Shi sa idan aka ce meye ma'ana a larabci sallallahu alaihi wa sallam, me ma'anar shi?
Ba ma'ana muke duba ba.
A'a, Ina magana ne. Me ma'anar shi?
Tambaya na yi, waye ruwaito?
Shi ne ba magana riwaya ba ne, yana da nasaba.
Ibrahim.
Yanzu haka ambaci manzon Allah, in ma ka ce In ma ka ce sallallahu alaihi wasallam, in ma ka ce Allahumma salli ala Muhammad. Kisa dukkan su ba su da wani abin da ya zama korafi a kai. Yanzu bari in koma inda ya sunan shi malam ya manta cikin submission. Yanzu cikin maganan Sheikh Ahmad Tijani da aka bashi wannan salatin, an bashi falala wanda salatin Ibrahimiyya ba kayyade falalan shi ba. Da farko ya ce 6000 yana daidai da karanta Alkur'ani sau 6,000. Na biyu ya ce yana daidai da karanta Alkur'ani sau 600,000, 6000 sau 600,000. Sai ce li'annahu min al-azkar, saboda karanta Alkur'ani ne yana daga cikin yani azkar, yana daga cikin lazumi da ake, ko kuma a kamar mutum ne ka zauna kana astaghfirullah, Allahu akbar, ko kuma kana subhanallah, yani kana haukala ko hamdala ko wane ne, duka cikin azkar ne. To ka gani yana nuna nasaban wannan Salatul Fatih ta yi daidai da Alkur'ani so 6,000, so 6,000. Na farko 6,000, na biyu, na farko so shida, na biyu 600,000, 6,000, 6,000. Tsakani da Allah, in wanda mutumin da ya wanga magana ka ce yana yi wa mu doki, yana yi wa ba mu doki ba, wa ma khalafa fatruku, wan ya khalafa, domin mai zala sallallahu da ya koyar da salatin Ibrahimiyya bai kayyade ga irin ladan da za a baka ba, amma sai shi ya ce da manzon Allah ya ce mishi ya je, thumma amarani bir ruju ila salatul fatih lima awlik, sai ya ce fa sa'altuhu an fadliha, sai na tambaye shi menene fadalansa. Amma sahabbai da aka baro Madina ba su tambaye manzon Allah fadalan wannan salatul Ibrahimiyya ba. Shi yasa da manzon Allah ya tashi ba da kuma fadalan, sai ba da fadala linkin ba linkin bila adad, wanda ba a san ma'anin shi ba. Shi yasa she malumma daga nan duk wani ma'abocin ilimi zai gane kaman in dai ka ce abin da aka baka nan muna da hakki mu zubar, kai ma ka ce muna in ya khalafa mu zubar. Ba yi ma, ina faɗi ina kuma rantsuwa, ba yi ma Sheikh Ahmad Tijani karya a cikin Jawahirul Ma'ani ba, ba yi masa karya ba. Idan akwai karya to shi yasa aka rubuta. In akwai kuma wanda za a yi gyara, Jawahirul Ma'ani complete ya kamata a kona. In aka kona Jawahirul Ma'ani, Tijaniya ta ƙone, ba Tijaniya babu. Because wanga magana da nake faɗi, afwan, bari kusan na gaya muku ni na yi solar na je.
Dole ka yi zafi yayi.
Ina yi solar.
A dole ka yi zafi, Malam Musa.
Ina da zafi, ka san jini na yasa na cin na ya kai biyo su. Ka gani, in akwai abin da ya kamata in ya khalafa, yani fatruku wannan Jawahirul Ma'ani ya khalafa mashari'ar addinin Musulunci, domin abin da ke ciki an ce ne musulmai ne, amma sun yi su ga dama su yadda, sun yi su ga dama su ki yadda. Kamar manzon Allah, Sheikh Ahmad Tijani ya ce ya ga manzon Allah ido da ido ya kasata. Shi yasa tunda ya ce ya gan shi, ya kuma ce idza samitum anni shay'an fazinuhu, mu ajiye shi kan mizani ko to mun duba cikin wazin wannan ya khalafa. Kuma bai yiwuwa mu ce ba mu yadda ba salin alin. In ba mu yadda ba kuma yan Tijjaniya kun san kamar ba ku duka kuka yadda ba, yau wadansu sun musulunta kenan, domin wadansu akan shi suka gina rayuwarsu, sun yarda kamar Salatul Fati aka karanta yana daidai da saukan Qur'ani, yana daidai, yana daidai. Kuma nan Shehu ya ce mana kamar ba abin da ya daidai da Qur'ani, amma nan ya kawo ta'adilu. Abin da yasa muke gaya maka, in aka zo kalmar Hausa, in aka ce kai Malam Ridwan kana daidai da ubanka, ya kai da ubanka daidai ne? Ya mutumin da zai ba da sadaki ya auri uwarka, da za ce kana daidai da shi? Reni, wannan kalmar reni ne. Tunda an nasaba daidaitaka aka ce yana daidai da Alkur'ani ba guda ba, so 6,000, so 6000, to wallahi ya fi Qur'ani kima, ya fi Qur'ani kima. Domin akwai abin da sai nake tunani aka dora mutane a kai, shi yasa wani wurin ma sai aka ce musu kaman bai yi ko da baka karanta Alkur'ani ya kamata ma ka je ka karanta salati wa manzon Allah. Na gan kamar yana cikin karatunka, amma da ka zo yau ka doce, kuma ina jiran da an gan ka faɗi saboda maka wanka wannan wuri, na gan baka zo ba. Saboda kana nuna cewa dalilin abin da yasa aka nuna da mutane Salatul Fati na da kima, har aka yi da mutane kamar ya yiwu kana karanta Alkur'ani, akwai hadisi yana nan, ina jiran in ya kotun shi tukuna ne zan mai wanka da wannan hadisi. In ka karanta Alkur'ani ya yi sine maka, ya yi la'ance ka.
Amma sanadiyyar kana kai ma'asi, kana aikata ma'asi, amma bai kamata ka karanta Qur'ani ba, ka karanta salati. Wani salati ya kamata ka karanta? Idan da duniya sun tsaya kan salati Ibrahimiyya a matsayin musulmi, kana ganin da yau muna da wanga jidali, da yau mu duka Ahlus sunna, domin babu abin da ke cikin tarika wanda musulunci bai zo da shi ba. Shine me? Istighfari. A musulunci ya koyar da istighfari mana. Bari mu je suratul Nuh. Fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai maka?
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wani kari zai maka? Da kuma me? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Amma me yayi mahallin shahid wanda aya ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, istighfari kenan. Innahu kana ghaffara. In kai kuskure, je ka roki Ubangijinka ya gafarta ma. Kana neman mata ka rasa kuɗi, kana neman gida baka da kuɗin haya, baka da lafiya, baka da sana'a, baka da komi, ka koma ka bincike kanka, la Allah wani zunubi kai, sai Allah na maka tarara dan ka gane, sai ya bar kunci ya same ka, sai ka je ka roki Ubangijinka. Innahu kana gaffara, ce astaghfirullah, ya Allah abin da na yi yafe mini. To wallahi Allah zai buɗe maka duk wani hanyar da ya kulle. Istighfari aka doko aka ce ai tarikan mu istighfari, mu duka mun taba, ni na taba yin tarika, cikin tarika aka fi ni ai na yi ni kuma original original. Kuma a lokacin da nake ma ina gani na fi Ikililu ya iya zikiri, da na continue da yau mu ma mun je zikiri marathon marathon irin ko marathon ko menene irin 6 days na ma ni da ina so yanzu akan gama da ya bar abin da yake ga je yi wannan, don na san ya yawi an ba shi wani babban Land Cruiser ya je wannan marathon ya bari.
Saboda kai duniya ka sa gaba ba.
A'a, saboda abin qualification ka qualify daga wannan wuri. Ka gane ko? Fa qultu astaghfiru ya gwada maka istighfari da ake maganan nan yana cikin addinin musulunci. In ka zo kan magana hailala, a wani irin fa'alam annahu, in ka zo magana hailala da ake ci ana hailala, fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
hasbuk hasbuk, kaka damu. Fa'alam, in ji Allah ya ce la ilaha illallah. In ka ce mana kana hailala cikin tarikan ka, ai ba sabo ba ne. Shine wannan kalma ce ta tauhidi, ba sabon abu ba ne, kuma ba zai yi tarika Tijjaniya ya samu shiga ba da wa'annan ba. Bai yi, bai taba yi. Ba ka kawo istighfari ka sa ba, ka kawo la ilaha ka sa ba, ba ka kawo salatin annabi ba. To in muka koma abu uku: istighfari, la ilaha illallah, salatin annabi. Ba ga suratul Ahzab ba? Waye gwada mana mu yi salati? Suratul Ahzab Allah ya ce mana mu yi. To ababa uku ga shi za a ce muka shine cikin tarikanci. In dai akwai abin da fatar kuhu ya kamata a kulle wanda gaba ɗaya, a kona shi, magana ya kare, kowa ya huta. Domin nan ga yanzu Shak Ikililu ya ba mu dama kamar muna da choice mu reject. Ko kowane dan Tijani yana da choice yanzu ya reject maganar cewa Shak Tijani ya ce ya haɗu da manzo Allah ya ba shi salatul fatiha. Yau an gaya maka kaman kana da choice ka reject, because we can agree and disagree. Mu already mun disagree, domin ba shi cikin shari'a musulunci ka ga manzo Allah ya baka wata shari'a sabo, ya saba da abin da manzo Allah ya koyar da sahabbai. Kuma ya kana nuna rashin adalci cikin annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah, because kai ne kamin ka rasu ka ce muna sahabbai da ke kusa da kai nan babu wani kamar su. Kake sawa wannan hakoran nan su ne annawajis, ku riƙe shi da ƙarfi, saboda mai irin waɗannan matsaloli ga masailin da ya zo ya faru. Shi yasa in ka duba manzo Allah ko hadisin da yake ce masahabai, faminkum man ya'ish fa sayara ikhtilafan katiran fa alaykum bi sunnati. Wanda duka ya rayu zamani mai tsawo, ikhtilafi zai faru. In ka ga wannan ikhtilafin nan, bambancin wani irin wani aqidu, kamar irin yadda kawo tarikan ga yanzu an ba mu choice from yau ga ya kamata kowa ya understand. Malam Iklil ya declare kamar you can agree and disagree. Mun ya ba mu yadda da maganar Sheikh Tijani, bai yi mu ki yadda da maganar Sheikh Tijani gobe mu yi amfani da Jawahirul Ma'ani, domin Jawharatul Kamal da kake karantawa ma cikin wannan buku yake.
Ba maganan Jawharatul Out of wannan ya fita Tun Salatul Fati muke yi.
Na ajiye shi. Ina gwada ma ba ka dodge. Okay. Kuma.
Wanga duka da kake kawo wanga.
Ban fita ba, ban fita ba, yawan kan suna nan Musa fa na gaya maka ne za su yi ba.
Ba sauƙi ba ne.
Wallahi ka san yaran fara mun ba mu ji. Ka gani ko matsalan guda kenan. Yanzu za mu kona Jawahirul Ma'ani yau, daga yau bai aiki. Aka kona shi, tarikar Tijaniya ya kare. Kuma Sheikh Ahmad Tijani da kanshi maganar shi ya khalafa da abin da manzon Allah ya koyar. Bayan shekara 1500, 150 aka haife shi. Kuma ba inda manzon Allah ya gamu da shi, shi daga Tilmisan, wani gari ne cikin Morocco. Aka ba shi wannan abu. Kuma aka ba shi falala, kima da darajar abin da aka sa shi. Kuma wanda aka ba sauran mutanen gari ba a gwada musu nasu falalan nan da kiman nan nawa ba. Akwai question da nake so in karanta nan ga cikin Jawahir Ma'ani. Na san Sheikh Ilibu ya buɗe nashi ya taba. Yanzu maganar da zai yi duka shi maganar luga zai yi. Ni maganar luga bai dame ni ba. Ni ba malamin luga ba ne. Wani ba almajirin luga ba ne. Yasa an kai almajirin luga ne bini in ne kuskure ka gyara kuma ka gaskata magana na karya ne ko ba karya ba ne. Ban da problem wannan. Don ni nan ba makaranta na zo ba, mun zo mu warware da mutane gaskiya ne, kuma kowa na ɗaukan wannan gaskiya. Magana na fitowa. Bari mu duba. In ka duba cikin wannan safali ka gani a cikin fasal sani za ka yi sai daga kan shafi 59, 59. In ka je kasa ke tambayan ga sunan shi Sheikh Ahmad Tijani ya ce qultu li sayyidina radiyallahu anhu wa hal kana sayyidul wujudi alima bi hadha al-fadl, alima bi hadha al-fadl, Aliman, to aliman bi hadha al-fadl al-mutaakhiran.
Aliman.
Fasafonu manan bai yi don kuna damuna in ci gaba. Sai yana tambaya, shin Aliyu Harazimi yake tambayan Sheikh Ahmad Tijani wanga magana? Don Allah, moderator, bari a yi shiru fa, ka san ya bari jini na ya hau. Yana tambayan Sheikh Ahmad Tijani ya ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wanga fadalan da kabarin nake zanawa, ya san da zama? Sai Sheikh Ahmad Tijani ya buɗe baki ya ce na'am, manzon Allah ya sani. Malam kana bibiya na. Kultu sai ya ce walima lam yazkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in? To me yasa bai gaya ma sahabban shi ba, yardan Allah ya tabbata gare su baki ɗaya ba? It's a question. Sai ce kultu, na fada ma shaihunmu radiyallahu anhu, yana magana akan Sheikh Tijani, ya ce ya tambaye shi wanga magana, walima lam yazkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in lima fihi min hadha alkhair allazi la yakfi.
La yukayyaf, la yukayyaf.
La yukayyif. Kajayi ya san da zaman labari.
Gashi gabana.
Wai me yasa bai isar da wannan saƙon ga ya gaya masu habban shi na wanga alkhairi da ke ciki tattare da wanga abu, irin kamar a ce irin alkhairi na baya karewa ko kuma ba shi da iyaka? Me yasa? Sai Sheikh Ahmad Tijani zai buɗe bakin shi sai yana cewa kala, sai ce mana'ahu amrani, abin da yasa manzon Allah bai gaya masa habban shi ba ababa guda biyu ne, ababa guda biyu ne. Yace awwal, ya ce na farko, annahu alima bi ta'khiri waqti, manzon Allah ya san cewa wannan lokacin jinkirin da an yi, manzon Allah da kanshi ya sani tabbas wanga falala, wanga alkhairi ba sahabban shi ya kamata a ba ba. Alima bi ta'khiri waqtihi wa adami wujud man yuzhirahu Allah ala yadayhi, da kuma rashin samun waɗanda ba za a doki wanga aiki a sa hannunsu ba, ba a same su ba, ba mutanen da za a doki wanga aiki a ba su. Shi yasa aka samu ta'khir waqt, aka samu jinkiri. Adami wujud man yuzhirahu Allah ala yadayhi
yuzhiru
fi zalika alwaqt, a cikin wannan lokacin sahabbai nan. Wake wanga magana? Aliyu Harazim yake tambayan a Sheikh Ahmad Tijani, kuma yake ba da bayani, sai ce Na biyu, annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azim fi hadha al-amal al-qalil la talabu minhu. Inda manzon Allah ya gwada masu sahabbai shi wanga aiki, ƙaramin aiki da kuma ake samu manya-manyan ladaddaki, da sahabban nan za su nemi cewa manzon Allah ya ba su wannan. To wai la talabu minhu an yubayyinahu lahum li shiddati harsihim ala alkhair, saboda mutane ne wa'anda kowane lokaci suna rigangantu su samu aikin alkhairi suna yi. Yasa inda manzon Allah zai nuna musu wanga aiki babba ba, da za su nema. To amma ba haka aka so ba. Walam yakun zuhurihi fi waqtihim, kuma bai kasance tsakanin
Ismu kana zuhuruhu.
Zuhuruhu, na'am, to ba damuwa. Bai kasance wannan aiki babba ba mai lada da yawa, bai kasance zamanin su ake so a bayar da wannan aiki ba.
Na'am.
Wani ne yake wanga magana? Sheikh Ahmad Tijjani yake wa ke tambaya? Wanda ke tambaya shine Aliyu Harazimi. Wa ake tuhuma a nan? Ya san da zaman wanga aiki zai zo daga baya bayan sahabbai, kuma ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, kuma ya ce mana sunnan masu gaskiya ne mu bi su. Kuma amma wa adami wujud man yuzhirahu Allahu ala yadai, an rashin samun wa'anda za a bi wanga aiki a ba da a wannan zamanin su nan ba ne ba samu mutum ko guda ba da Allah wanda ke da alkhairi. Sayyidina Abubakar na zaune, Sayyidina Umar na nan, Sayyidina Uthman na nan, Sayyidina Ali na nan. Adami wujud man yuzhirahu Allahu ala yadai. In kuma wannan larabcin akwai matsala a ciki, in ya zo ya gyara. Amma me ake nufi? To yanzu ba a samu kowa ba. Kisa yanzu sai ya ce wai falihaza lam yazkuruhu lahum, lam yazkuruhu lahum, saboda wannan dalilan nan ba gwada masa bai wanga aiki ba. In ka je kasance yana ta wani bayani, saboda akwai wajen su ma'asi da za a aikata bayan wajen su mutane, bayan wajen su al'umma, yasa wannan al'umman nan in suka zo suna wasu su laifuffuka da wane ne, yasa ya kamata a ba su wanga aikin da zai zama musu shortcut. In suka yi haka, suka yi haka, sai su samu wannan lada boom. Yasa aka ba su abin da ya fi Qur'ani, ya yi daidai da Qur'ani sau 600,000. Ka gane? Shi yasa yanzu kamar irin wanga kalma, shi wanda ya zama author fa, wanda ya rubuta wanga da hannun shi, ba Sheikh Ahmad Tijani ya rubuta wanga littafi da hannun shi ba. Ba shi ya rubuta da hannun shi ba. Ya sa yaron shi ne wanda ke almajirin shi, a Sheikh Aliyu Harazimi ya rubuta, kuma shi ke faɗi ake rubutawa. Yasa wanga shine question da Aliyu Harazimi ya tambaye Sheikh Ahmad Tijani. Ka tabbatar da abin da ke faɗi min ga manzon Allah ya gaya maka? This is the question. Kisa idan wanda ke rubutawa ma yana da shakku, ware wato mu da muke baya dole mu yi shakku, saboda ya zo da abin da ya zama bai ba shi cikin shari'a addinin musulunci. Tunda ya muna adalci ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu, in kuka je an ce ni Ahmad Tijani na faɗa wani abu ku auna, to mun auna wannan littafin ya kamata a kona. Kasance babu wani tarika. Ban ga dalilin da yasa wanga littafi zai survive ba. Wallahi babu dalili. Domin an gina ta wanga tarika akan fundamental na karya, tubali ne na laka. Bari in koma yayi maganan ya sunan shi. Kaga mun aje Sayyidina Ali gefe fa, har gobe fa ba mu samu da fundamental fada of wannan salatin da ya ce na ambace ta da Fati. Saboda dalilin abin da yasa na ambace ta da Fati, tana tsakiyar ababa kalmomi guda uku, an rasa wa za a nasaba ta da shi. Baban nan ne wa muka yadda na Sayyidina Ali ne, an cutar da shi. Sayyidina Ali ba zai koyar da abin da ya khalafa da na manzon Allah ba. Tunda Sheikh Ahmad Tijani ya ce idan muka ga wani abu ya khalafa cikin koyarwar shi mu yar, wane ne mafi kusanci da manzon Allah fiye da Sayyidina Ali da Ahmad Tijani? Sayyidina Ali ke kusa da manzon Allah domin jininsa ne, kuma yana auren dan manzon yar manzon Allah, kuma manzon Allah na umarni da shi da ake neman manzon Allah a kashe, da ba su suka da kuɗaɗen mutane da ke hannun manzon Allah. Da manzon Allah zai tafi wannan hijira, waye bar wadaki? Waye bar wadaki? Waye bar wa dukiyoyi? Sayyidina Ali ba mutumin waje ba ne. Kisa idan a ce Sayyidina Ali ya yarda bayan manzon Allah ya koyar da abu, sai Sayyidina Ali kuma ya koyar da wadansu mutane, yana kuma ci gaba da koyarwa, domin salatin da ya sauka cikin suratul Ahzab tukunna sahabbai ne suke magana batun ya zaɓin manzon Allah salati. Arafna salat, arafna salat, fa kaifa salat?
Kisa Sayyidina Ali na cikin wanda suka yi wannan tambaya. Kisa bayan koyarwar manzo Allah, Sayyidina Ali kuma ya je na koyar da wani addu'a, wani salati daban. Kisa aka ce maka wannan Salamatul Kindi, wallahi wallahi babu wata ingantacciyar hadisi ko a ina ka kawo ta bai da nasaba da Sayyidina Ali. Tun da ka gani a ciki yana nuna kamar inda kariyar ta fara kenan, da fundamental source wai kawo shine Sheikh Ahmad Tijani. In kuma ya ce abu ya khalafa mun yamuyar, to yanzu an lakana da Sayyidina Ali wani kariya, ya kamata a wanke Sayyidina Ali. Ba zai da ai wannan akan manzon Allah ba. Muka komo kuma Sayyidina, ya sunan shi, shi Muhammad al-Bakari, har gobe wanda ya bari sai Muhammad al-Bakari ya samu inganci cikin jama'a shine Sheikh Ahmad Tijani, domin shi ya kama masa, ya daure masa gindi, ya ce kai abin da Muhammad al-Bakari ya zo muku da shi nan ka kuyar, ba shi da kanshi ya rubuta ba, ya je na roƙon Allah ne. Wani wurin aka ce kamar kwana 40, wani wurin aka ce a shekara 40 daga cikin Ka'aba, cikin harami, sai mala'ika ya zo. Da ni da kai ina son cikin iliminka da kake da shi, don Allah menene hukuncin mutumin da yake zaune ya ce mala'ika ya kawo min abu, ya sunan shi? Ya iddia shi annabi ne ko ba iddia shi annabi ba ne? Kuma duk wanda ya iddia a musulunci shi annabi, me ya kamata a mai? Kisa. Tun da ba ya an kashe shi ba, arne ne, gawa ne yake tafiya kuma ya kawo abu a musulunci, kuka ce mu yadda da shi. Shi yasa Muhammadu Bakari arne ne. Direct, a direct gawa ne mana, tunda ya kawo abin da ya khalafa da na manzon Allah. An kawo shi ta hanyar
Shi dai Ibnu Taymiya shine babban arni, don na karanta maka salati shi.
Ibnu Taymiya bai ce salatin ga shi ya ce kamar wanga salati specific ana na yi ne a taima manzon Allah ba, ko bai ba da lada ba. Ibnu
Gashi yayi ya zana cikin littafin shi.
Ya zana cikin littafin ne, ya karanta littafin nan. Yana rufe kalam maganganun da yake nan ne.
Shai da wani salatin da ba annabi ya koyar ba.
Sai ya ce maka ladan shi ne me?
Ba maganar lada ba.
A sai ya ce ladan shi ne me?
Mu aje yayi salatin ko bai yi ba.
Ka karanta kamar shi da kansa ya rubuta, ko wannan ya ce wai mala'ika ya zo masa da shi. Cikin su biyu wa ke da bambanci? Tunda wanda ya ce ni na rubuta, a ya ce ya rubuta littafin shi ne, an ya kona littafin.
Muna magana
Kai mu ba aiko muna Ibn Taymiya ba. Kai sai automatic yanzu aka ga in littafin gana wani na ga wani ya kawo shi ba na ya kama kona, kai ba ka kona wannan, don ka kona wannan akida ka kona ba ka iyawa.
A sauƙi.
Shi yasa shi Muhammad Bakari shi wanda ya kawo kafirci ne dole kuma a musulunci duk ba ni na faɗi ba, ko malumman tarika manya-manya wanda in dai za a bi diddigi a kawo sun da ba maudu'i ba ne, za ka duba duk wanda ya iddi'ai ya ce annabi ne ma ga hukunci shi a musulunci kisa ne. Domin a zamanin su wayannan sahabbai duk wanda ya ikirari shi ba annabi ne ana kashe shi ne.
Me yasa ba su kashe shi ba zamanin su? Ba malumma wannan zamanin.
Zamanin shi akwai wani irin maluma ne.
Eh?
Wani irin maluma ne.
A Misra fa ya taba zama Shehul Azhar fa.
Shehul Azhar mutane nawa suka zama arna a Azhar?
Eh.
A ba kariya nake faɗi ba yi. Ai in za ka kawo shuba a cikin addinin musulunci masu ilimi ke kawo.
Wanda ya taba zama Shehul Azhar ka ce kafiri ne.
bayan Allah kuna saurara na. Jahili bai kara wani abu cikin musulunci. Kai kana da wanda ya rubutu ga jahili ne. Ba jahili ba ne.
Me ya kara yanzu?
Ba jahili ba ne. Wanda ya kawo manya-manyan lugan da ya amfani da shi nan ga. Ba wanda ya taba zama ya ce Aliyu Harazimi jahili ne ko kuma a Sheikh Ahmad Tijani jahili ne. Waɗanda suka kara wani abu a musulunci duka ba jahilai ba ne.
Malumma ne.
Ba jahilai ba ne, maluma ne. Jahili bai kara ko jahili shi dan je kana yi ka ne mana, bi ta Zamzam yake yi. Yanzu waɗanda suke bibiyan tarikanci, misali waɗanda ke bibiyan tarikanci, zaka je ka same shi ya ce shi dan tarika ne, ya sa hoton Sheikh Tijani a wuyan shi ko ya sa na wani Sheikh Ibrahim Inyass a wuyan shi, amma ka ce karanta Salatul Fati wallahi bai karanta.
Na'am.
Ni da nake ganin na ya zauna yanzu haka na ya zauna in karanta, amma wani yanzu haka yana zaune cikin da'ira kai a cikin sama'at, a cikin speakers, a cikin anguwanmu a babu, wallahi ina zaune wani na karanta Salatul Fati a cikin masallaci, speaker na gaban shi haka kuma zuku ne, wallahi bai karantawa ba, kuma yana yi ana jin muryar shi. In ka taɓa yi ka san wanga laifi ne.
Na daga hannu.
Malam. Na'am.
Na gama.
Don Allah, abin da ya sa na daga hannu.
Na daga hannu.
Don Allah wanga maganganun da yake ta yin ga duka topic mu kenan.
Topic ne ban fita kai ba.
Wani na sa hoton Shehu, yana zama da'ira.
Amma bai iya karanta Salatul Fati ba, ire-iren sunan.
Yanzu in mai shi bai iya karantawa ba, wannan ba shine topic mu, wanda suka iya karanta da wanda ba su.
Okay, yi min gyara na komo.
Sauran 5 minutes.
Ka gani, okay, bari in dai na yi wani magana.
I believe ka withdraw ya fi.
Eh, na Dalilin abin da ya saka ganin na kawo.
Photo.
Ina wani kalma ne kamar ciki in ka ga an kara wani abu a cikin addinin musulunci, Wanda ya kara abin nan ba jahili ba ne. Domin in ya sanya doko istighfari da hailala da salatin annabi ya kawo cikin abu tukunna abin ya samu tushe. In ka je kai bibiyar duk wani akidun da aka kawo bayan manzon Allah, shi da aka kawo wani abin da ya zamo aka kawo shi mutane sun yarda da wannan abin. Ka gane ko? Idan mutum na nisa sai ka ce mai tarika kaza ne, ba zai taba yarda ba in yana da ilimi. Wani lokacin sai zai zauna sai ce a gashi na ga ana ta istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Da zai ce wannan kafirci ne. Haka kuma
Muna mu ba wa tubu ilai ciki.
to ba damuwa, ni wannan siga ne na istighfari yayi. Babban siga ne, yana da hadisi, yana da ruwayoyi ma daban-daban. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, haka kuke tsayawa. Na taba yi fa, na riga yi kama. Eh mana, ai bai girme ni ko ka girme ni. Na riga yi shi. Ni yaron fare ne wo.
Ci gaba, ci gaba, ci.
Ni yaron fare ne original.
Malam kare ma.
Kuma ni na yi original, na ce maka lokacin da nake yi ma ni in zikiri inda ni yanzu aka mada hali da na je marathon, da marathon nan da na je wuri 6 days in doki labu samu ci. Ba abin duk wani abin da ba lada duka ai aikin banza ne.
Eh, Ala Musa, zikiri ba lada ce.
Duka duka duka. A'a, zikiri kai irin wanda manzon Allah ya faɗi.
Shi
Ala bi zikrillahi. Ayan diwa ne.
wanne manzo Allah yi? Manzo Allah bai yi istighfari ba ko?
Ala bi zikrillahi ayan Qur'ani ko? Eh, menene? Ambaton da ambaton Allah zuciya take saka. Kisa zikiri ba shi irin wanda kai wanda manzo Allah ya koyar suna nan daban-daban. Wannan ban gama yin su ba zan je kirkiro wani.
Ba la ilaha illallah ciki, ba istighfari, ba salati.
A Allah ya istighfari.
Eh, ba shi ciki.
Istighfari ayan alqur'ani Allah ya ce mana mu yi istighfari ai.
Ba shi cikin wannan annabi ya koyar.
Na ce maka ba annabi ya koyar mana.
La ilaha illallah ba shi ciki.
Annabi ya koyar mana.
La ilaha illallah
Qur'ani nan kai aka saukar da mako annabi.
na ce la ilaha illallah ba shi cikin zikirin da annabi ya koyar.
A maganar Qur'ani muke yi. Karatun Qur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, aila la ilaha illallah zikiri ne. Wayannan duka zikiri ne. Shi yasa Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah, kowane irin ambaton Allah in dai zaka yi shi mai inganci zikiri ne.
Sai ka ce
Ba zikiri specifically wanda ake da'ira a yi mani a yi ne zikiri ba. Kai Allah da kake zaune wurin ma kake kira ba kurma ba ne. Balle kana wannan ihun nan kana kiran shi kace wannan ne zikiri. Kuma ka sani bai yi kai wannan abu ba da Qur'ani ba.
iza marartum bi riyadil janna farta'u.
Sai sa a'a, samu hankuri.
Wannan hadisin nan na kaje shi.
Kana ce min maganar zikiri manzo Allah bai koyar ba, manzo Allah ya koyar da zikiri tunda shi aka saukar ma alqur'ani, kuma alqur'ani zikiri ne.
Oh.
Alqur'ani zikiri ne. Ku kuka kore ma mutane ma yin karatun Qur'ani saboda kuna cewa ma'asi yana aikata ma'asi sai yin karatu.
To,
Ai mun zo ne muna jira ka kawo hadisin nan ma wanka da wannan wurin shi ka dodge, kuma maybe cikin anjima ka kawo duka cikin maganar salatul fatih nan. Kisa kaga abin da ni nake faɗi, wallahi wallahi ban wani aikata wani sharri nan ba. Shi da kansa in yana da magana in na gama yayi, in dai da su yan tarika da su yi ma musulunci ko kansu da mabiyansu adalci, waɗanda suka zama jahilai a cikinsu, yau yanda ya tsaya nan ya ce kamar kana da dama, kana da zabi, you have total choice ka withdraw cikin lamarin Sheikh Ahmad Tijani. To this is the time da ka ji ka withdraw. This is the time da an faɗi maka from the source. To saboda shi yanzu akan ga bai da wani, da ba wani hujja da zaka doki ka kare maganganun da na yi ga ba wani hujja ko a ina. Wallahi ko ka kai tashi nan wani sabon mutum zai zauna nan bai yi kare wannan lamura gaba ɗaya.
kamar wani lamari?
Yawa shine mai tun da ka ce muna da time, muna da choice mu withdraw, mu ce ba mu yadda, kai ma kana da choice ka ce ba ka yadda da maganar Sheikh Ahmad Tijani. It means in ka tashi nan ba wanda zai zo ya zauna ya ce maganar Sheikh Ahmad Tijani gaskiya ne, domin ka ce mu koma mu yi ma Sheikh Ahmad Tijani adalci, tunda ya ce idza samitum anni shay'an fazinuhu, to mun auna abin da ya wafaka me ya wafaka.
Mu kuma
Babu abin da ya wafaka cikin abin da ya kawo, illa abin da ya khalafa zalla ne.
to
Salatul Fati ya khalafa, ladan shi, kiman shi da aka bashi ya khalafa da na manzon Allah, shi kansa ganin shi da haduwan shi da manzon Allah da suka yi ya khalafa da shari'ar addinin musulunci, kuma ya gaskata wani mutumin da ya zama makaryaci kuma arne, shi ne Muhammadu Bakari, shi ma ya khalafa. Menene wanda yake ya ne ya wafaka? Na saya nan abin da ya wafaka ka kawo.
Na'am, wasu na ma ka gode wa malamanmu yadda suka abin yanzu abin da ya saura ne question and answers. Yanzu mun ko Allah Malam Muhammad Clean za ka tambaye shi question ya baka answer in 20 minutes, kai da shi 10 10 each.
na
Ka tambaye shi 10 minutes, shi mai tambaye ka 10 minutes.
Okay.
Insha Allah. Bari mu je, da mu je commercial break insha Allah mun komo ama.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kashi na biyu kenan a game da gagarumin muƙabalan nan da ake gabatarwa tsakanin manya-manyan jigajigan malaman ƙasar Ghana, malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ikilil da kuma babban malamin Wahabiya Salafiya Izala Sheikh Musa Kwamfuta, wanda aka yi shi akan aka gwabza a kan Salatul Fati. Wannan muƙabala bata ƙare ba insha Allah, wannan shine kashi na biyu. Ku kasance tare da mu, ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV insha Allah don kawo muku kashi na uku na wannan muƙabala. A ci gaba dai da kasancewa da mu insha Allah a wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.